Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusaba bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna wal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya yi mu musulmi ya kuma tara mu a wannan saha mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Abu na biyu, babu jari da ya fi kowane jari muhimmanci, ya fi kowane jari nauyi irin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu riba wacce ta kai riba da ake samu ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tambaya zan muku akan wace riba ce ake samu in an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibai ku nake tambaya, wace riba ake samu kuma wace ake so in an so manzon Allah sallama, wace riba ce kowa yake nema ya same ta? Eh? Na? Na? Mm-mm. Mm-mm. To kun ban gari? Wanda garin kuka ban? Kano? To shine the very important town, Muslim town beside Mecca. To abinda ake samu na san Annabi alaihi kalma ce ɗaya da ya faɗa, ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To duk wanda yake tare da Annabi alaihi salamu ya samu abin da ake so. Aljanna ma sai ta ƙarshe, alfirdausil a'la, ita zai samu. To Allah ya sa mana ciki. Abu na uku shine duk wannan tarurrukan da ake yi ana so ne don a cusa mana sanin Annabi alaihi salatu wassalamu, mu so shi kun sannan mu san halayensa alaihi salatu wassalam, sannan mu ɗabi'antu da irin halayensa sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, in ana irin wannan taron akan so na gaba su dinga zuwa gurin domin su nuna wa na ƙasa cewa wannan abin yana da muhimmanci. In mutum ya ce da Allah a ce ina murna ya tafiyarsa, to wani abin bai dame shi ba. Amma in ya zo da kansa ya nuna cewa wannan abun babba ne, yana da muhimmanci a gurinsa, kuma da kuka taru kuke an girmama ku, kuna da muhimmanci, an kuma girmama abin da kuke yi. To shi yasa ake zuwa irin waɗannan tarurruka domin a dasa alheri a cikin zukata. To ba tsawaita magana zan yi ba tunda akwai abubuwa da zan tafi yanzu. Amma abin da nake so mu ɗabi'antu da halayen Annabi alaihi salamu suna da yawa, amma zan ɗauko ƙwaya biyu rak ko uku nake so mu siffantu da su. Siffa ta ɗaya ita ce mu siffantu da gaskiya, mu kiyaye ƙarya. Duk wata siffa mara kyau to tushenta ƙarya ne, ita ce take ɓuɓɓugo da kowane irin sharri. To mu rabu da ita don ba ta da kyau. Annabi alaihi salatu wassalamu muƙiyinsa na ƙarshe shine Abu Jahal. Da Akhnas ibn Sharik ya tambaye shi, Annabi alaihi salam ya ta faɗa kalmar da ba gaskiya ba, sai da ya rantse Ba da Lata da Uzza ba. Ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kaza Muhammadun qad. Tunda Annabi alaihi salamu yake bai taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba. To haka ake so mai ƙoƙari harshen mu ya sabu da gaskiya duk inda muka samu kanmu a ciki, kar mu yadda mai ƙarya. Kuma ita ce siffa da in yaro ya bayyana da ita ake yaƙarsa da kyau a raba shi da ita. Bara mun je wani international conference da aka yi a Jordan. Mun tafi za mu je inda Annabi Musa alaihi salam ya yi sansani, yadda ke ruwan nan, yadda ke dutse ruwan nan ya dinga fitowa. To muka je tsakaninmu da masallacin Qudus kilomita 30 ne a lokacin da wani abu, ga mu ga Ariha. To a cikin professors ɗin da muke da su akwai wanda ya ce shi zai yanke ikoma, domin da zai to conference ɗin ga iya kwanakin da ya ce da gwamnatin ƙasar zai yi. Ya ce idan ya saba to za su ce a mazauninsa na malamin jami'a ya yi ƙarya, to sai dai a kore shi daga aiki. Ba zai ba yadda za a yi ƙara kwana ɗaya, haka ya yanke taron shi ya koma. To duniya ta damu da tabbatar da gaskiya da kuma kauda wato ɗabi'a irin ta ƙarya. Kun ga a ƙasashe malamin makaranta ba a so yi ƙarya, saboda in yayi za ta nashi ɗalibansa su ma sai su lalace, domin kaifa ma yakunil murabbi yakunil murabba. To wannan ita ce siffa ta ɗaya. Ta biyu, riƙon amana. Duk abin da aka ce maka amana ce to ka riƙe. Daga ciki akwai amanar magana. In an yi magana da kai, kaga wanda yake gaya maka magana ya ɗan waiwaya dama ko hagu, to ya fa baka amana, kar wannan kalmar ta fita daga bakinka wani ya ji. In an baka ajiyar kuɗi to fa ka riƙe, ba gara ba zago, sai ka dawo da masu ita, masu kuɗin. In wata sana'a ka iya to kar ka shigar da algus. Ɗan wake kike yi to kar ki saɓa a yanda kika koyi ɗan wake in za ki yi. Waina kike yi, kar ki saɓa yanda aka koya miki. Ƙosai kike, kar ki saɓa wannan. Ɗinki kike, kar ki saɓa wannan. Da mutum ya sauka daga wannan abun to shikenan abubuwansa sun lalace. Likita ne to kai ya saɓa. Lauya ne kar ya saɓa. Injiniya ne kai ya saɓa. Duk abin da yake akwai abin da suke kiransa professional ethic. Duk wata sana'a tana da tarbiyya a cikinta wadda ba a so ka karya ta. Saboda haka ke ƙoƙari a riƙe wannan amana da ita ce ake wa Annabi alaihi salamu kirari, kuma aka yi masa laƙabi tun kafin ma a aiko shi ake ce da shi Muhammadu Amin. Saboda haka mai ƙoƙari mu siffanta da wannan siffa. Ta uku ta ƙarshe shine mu zama mun san alkhairi. Duk wanda ya mana alheri ko mun ƙanƙantarsa, mu san alheri imana, mu dinga ƙoƙari a rayuwarmu sai mun saka alherin nan da alheri. Wanda kuma yi mana sharri to mu ƙoƙari mu saka wannan sharrin da alheri, kar mu saka sharri da sharri, domin Annabi alaihi salamu baya haka. To waɗannan su ne kalmomi da zan iya faɗa. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya goyi da bayanmu. Allah ya sa wannan taro albarka. Allah ya sa wannan makaranta albarka. Wanda suka yi karatu a cikinta suka fita, Allah ka sa musu albarka. Wanda suke ciki yanzu, Allah ka sa wa karatunsu albarka. Wanda za su zo nan gaba, Allah ka sa musu albarka. Malaman makarantar da kuma shugabancin makarantar, Allah muna roƙonka ka riƙo da hannunsu, ka sa albarka a tafiyar da abubuwan da suke, ka sa albarka a kan kansu, ka sa albarka a rayuwarsu, ka sa albarka a zuri'arsu, ka sa albarka a hannunsu, ka sa albarka da inda suka sa gaba, ka sa albarka da inda suka je. Allah ka raye zuri'a, Allah ka ban mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shirye mu. A ƙarshe ko ɗalibai ina roƙon Allah ya hore muku safa'u zihni, hore muku sur'atul fahmi, ya hore muku quwwatul hafiza. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.